AU ta yi Allah wadai da harin Borno. Sunusi zai jagoranci hawan sallah a jihar Kano. 'Yan Najeriya a UK sun nuna goyon baya ga Tinubu. Saudiya ta ayyana ranar Juma'a a ranar sallah. Farashin mai na jiragen ruwa na tashi a sama. Ga cikakkun labaran tare da ni Rahma Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi Allah wadai da harin bom a Maiduguri tare da jajantawa Najeriya da iyalan waɗanda abin ya shafa. A nan kuma Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu zai jagoranci hawan sallah yayin da gwamnati ta tsaurara tsaro a jihar Kano. A wani labarin kuma, wasu 'yan Najeriya da ke zaune a Birtaniya sun bayyana goyon bayansu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin ƙasar Saudiya kuwa ta ayyana ranar Juma'a a matsayin ranar Idil Fitr yayin da ake jiran sanarwa daga Sarkin Musulmai a Najeriya. A wani ɓangaren kuwa, farashin man jiragen ruwa ya ƙaru matuƙa sakamakon rikicin Gabas ta Tsakiya, lamarin da ke ƙara tsadar sufuri a duniya. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau 18 ga watan Maris shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 29 ga watan Ramadanin shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni Rahama Kabir Ibrahim.